Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Na marubuciya Aisha Ƙalam. Wacce aka fi sani da Ammin Su'ad, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shirye-shirye sosai aka shiga yi, Alhaji da kanshi ya je Kano don ganin muhallin da Abbanmu zai zauna. Gida ne mai kyau don kun san Abba da son nuna yana da shi ya sa ya ƙera gidan. Wata ɗaya zuwan biki, duk wani abu na al'ada da ake baki ɗaya an yi. Amarya ita dai nata ido ne kawai saboda baki ɗaya jikinta a sanye yake. Yadda take jin labarin shi bakin Anty Rahila. Ba ta tunanin za su yi abin kirki tare, plus an ce matar tushe ba ta armashi. A kwana a tashi babu wuya har Allah ya sa aka fara shagalin biki, komai an yi shi cikin girma da girmamawa. Wani abu da babu wanda ya sani, ashe Abba na bai haƙura da Amerika ba Salima. Ana washegari ɗaurin aure jirgin sa zai lula Miami. Inda a nan university ɗin yake, babu wanda ya ankare sai an hour to ɗaurin aure Alhaji yana neman shi saboda yana son su tafi Kano cikin mota ɗaya. Amma babu shi, babu dalilin shi. Bai ja maganar ba saboda duk tunaninsa Abba na ya yi gaba, saboda babu laifi ya ɗan yi rawar kai. Not as expected. Sai da Alhaji ya isa Kano, a nan babban masallacin gidan sarki za a ɗaura aure saboda lokacin Alhaji Habibu yana matsayin SA ne. Ana ta neman ango amma babu shi, sai Abba Shatima ne ya wakilce shi. Lokacin baki ɗaya hankalin Alhaji ya fara tashi, yana tunanin ko ya gudu ne. Bayan an kammala komai Alhaji bai ce komai ba don zuwa lokacin tabbas ya san Abba na baya nan. Sai da aka bar gurin ɗaurin aure kafin ya nemi Abba Sagir, Baba Nafi'u da Baba mai sunan marigayi akan whereabout ɗin ɗan shi. A nan Abba Sagir ya ce, "Alhaji, ka yi haƙuri. Yanzu ina gefe na ji wani yana cewa sai da ya ce da Adamu kar ya tafi Miami, amma ya ce amaryar ta jira shi." Take Alhaji ya ji kansa ya sara bayan ya gama sauraron Abba Sagir. Wannan wane irin abu ne? Wane irin abin kunya Adamu ke shirin saka shi a ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ya shiga ambata don samun sassaucin zuciyar shi. Duk yadda su Abba Sagir ke kwantar mishi da hankali bai ce komai ba. Babu abin da ke damun shi irin tuno abin da zai sanar ma Alhaji Habibu. Gabaki ɗaya tafiyar Kano to Majiya was dreadful saboda wani irin shiru da motar take ciki. Baki ɗayansu tunani daban-daban ke yawo a cikin zukatansu. Baba mai sunan marigayi wucewa ya yi Dakata, inda nan ne gidan su Ummata, shi da Abba Sagir don isar da saƙon Alhaji. Suna zuwa suka yi kicibis da Uncle Ridwan wanda da alama daga gurin ɗaurin auren yake. Bayan sun gaisa, da yake hankalin su Baba a tashe yake ya sa ko bayan ɗaurin auren ba su nemi mutane ba. Aiken shi ya akan ya turo masa Ummi, ai kuwa sai da ya fi 15 minutes kafin ta fito. Ta sha ado, fuskar nan ɗauke da murmushin ganin Abba Sagir ya sa ta sunkuyar da kanta alamun an ga yayan miji. Gefe suka ɗan keɓe bayan sun gaisa kafin Baba ya ce da ita, "Halima, mun zo ganin yaya ne." Ɗan jim ta yi kafin ta ce, "Shigowar shi kenan. Bara amma na muku iso." Daga haka ta shige gida, straight falonsa ta wuce, su uku ne kawai, shi da ƙanensa ɗaya sai abokin shi ɗaya. Sai da ya mata izini kafin ta shiga ta sanar da shi baƙin da ke jiran shi. Mamaki ya sosai don baya tunanin sun fi awa da rabuwa, amma sai ya ce, "Halimatu, ina fatan dai ba wani abu ne ya faru ba ko?" Ita ma ta fara jin damuwa kawai sai ta ce da shi, "Yaya, ba su faɗa min ba." "To maza shigo da su ta ƙofar gaba tunda gidan a cike yake." Hakan kuwa ta yi, sai da suka shigo kafin ta fita abinta ranta fal. Ranta fal tsoro saboda kwana biyu takan ji tamkar bata kyauta ba da ta yi sanadin haɗin Umma da Abba. Ta manta what is meant to be will definitely be no matter what. Bayan sun gaisa tare da yi wa juna murna, Abba Sagir ya fara magana, "Alhaji ne ya turo mu akan kada a kawo Khadija, a bar ta a gida." Barista ne ya ce, "Saboda me kenan?" Wannan karan Baba mai sunan marigayi ne ya musu bayani sosai akan abin da ke faruwa. Wanda hakan ya ƙara tension ɗin ɗakin baki ɗaya, shiru ya ratsa ɗakin kafin yaya ya ce, "Ina ganin ba za a yi hakan ba, nake ganin babu amfanin an ɗaura aure sannan kuma Kubra ta ci gaba da zama a gidan nan. Tunda shi ya tafi sai a kai ta ɗakinta, duk lokacin da ya dawo sai ya tarar da ita. Amma ya kuka gani?"
Wasu suka amince kafin ya aika Hajiya ta zo yi mata bayani. Take ta ce babu inda Kubura za ta je. Wannan wulaƙancin Abba na yi musu. Amma sai Alhaji ya taka mata birki akan yadda ya ce haka za a yi. Ai kuwa shi ya sa har kwanan gobe ne na ba ta son abbanmu. Da yamma aka kai amarya gidanta. Mutane na ta santin gidan, kowa sai ya tambayi aikin da Abba yake yi ya mallaki uban gidan nan. Bisa umarnin Nena aka bar Umma da ƙawayenta, wannan ya kwantar mata da hankali, suna ta shaƙiyanci. Ita kuma tana ta tunanin sabuwar rayuwar da za ta fara. Tana tariyo tarin nasihun mutane a kanta, duk da dai abu ɗaya ake ta repeating, ta yi biyayyar aure. Aure ibada ne. Ta yi haƙuri shi ne jigon aure. Babu wanda ya ce mata girki da iya magana shi ma na cikin aure. Washe gari har yamma ta yi babu alamun ango zai zo, gashi har ƙawayenta sun fara watsewa don komawa gidajensu. Nan hankalinta ya fara tashi, ta dinga kuka. Ga tsoro da ya addabe ta. Ana cikin haka sai ga Ummi da Anty Rahila sun zo. Ganin su ya sa ta ji tamkar an tsoma ta cikin aljanna. Haka ta rungume Ummi, wadda zuwa lokacin sun san halin da ake ciki. Babu wanda hukunci ya yi wa daɗi, sai dai ba ka da say a ciki. Ba su yi mata bayanin komai ba suka wuce ɗakinta, aka buɗe wardrobe suka cire kayanta wajen rabi cikin akwati, sannan Anty Rahila ta kamo hannunta. Ummi ta ƙulle ko'ina bayan sun ƙara ɗaukar abin da suka san za ta buƙata. Sannan straight suka nufi gidan Baba mai sunan Marigayi. Tunda suka je bata ce ƙala ba, kamar yadda babu wanda ya ce da ita wani abu. Ɗakin da ke gefe Ummi ta ce ta shiga, babu musu kuwa ta shiga, ta hau gado tana bin ɗakin da kallo. Tamkar shi ne karo na farko da ta fara shiga. Baki ɗaya ta kasa placing chest ɗin nan a right place, a right palace. Me ya dawo da ita gidan Anty Halima? Ba aure aka yi mata ba to ko dai mijin ya mutu ne? Take ta cire wannan tunanin a cikin zuciyarta, ta miƙe jin kiran sallar isha'i. Tana idarwa Ummi ta shigo, ganin ta kan prayer mat ya sa ta ce, "Kubura." A hankali ta ɗago tare da ƙirƙiro murmushi ta ce, "Anty." Gyara zaman da ta ce, "Kina da haƙuri Kubura, haƙurinki yana bani tsoro. Ina ganin kada haƙurin ya cutar da ke." Murmushi ta yi wanda yake genuine ta ce, "Haba anty, haƙuri. In dai na riƙe haƙuri a rayuwata na tabbatar na yi babbar riba. Kada ki damu, haƙuri ba zai taɓa zama cuta gare ni ba." Sosai Ummi ta ji daɗi sannan ta ce, "Abban su Small yana neman ki." Da sauri ta miƙe saboda haka kurum take ganin girma da mutuncin Baba mai sunan Marigayi. Tare suka fito falo, babu kowa sai shi kaɗai, sai da suka gaisa ya ɗan zolaye ta kafin ya ce, "Ki yi haƙuri. Na san kina da tsananin haƙuri, amma don Allah ki ƙara haƙuri." Gabaki ɗaya kanta sai ya ƙara ɗaurewa, ta ce, "Me ya faru?" Ta san ba mutuwa ba ce ba don ba za su zama laizin haka ba. Kafin ta gama tunani ta ji Baba ya fara fayyace mata dukkan abin da ya faru. Ya ƙara da faɗin, "Mun yanke hukuncin za ki zauna nan, amma yaya wato Alhaji Habibu ya ce sai dai ki je Majiya ki zauna. So za ki huta na sati ɗaya kafin mu kai ki can." Maganar ta buge ta sosai, miji ya tafi karatu ya bar ta saboda baya son ta from that instant. Amma ta yi developing cewa a gurin Abba ita ba kowa ba ce face matar haɗi. Wadda ba ta da wani kwarjini gurin miji, kuma ba wai don soyayya za su zauna ba. Kawai don iyayensa suna son su kasance tare. Bayan ta koma ɗaki bacci ya ce bai san magana ba, baki ɗaya ta ji ta cikin sabon begen Muzammil. Tunanin ranar da ya zo yi mata sallama ta dinga yi, bata taɓa kawowa zai iya haƙuri irin yadda ya ba. Amma sai gani ta ya ƙarfafa mata gwiwa tare da sake ba ta haƙuri. Kowa sai ta samu kanta da fashewa da kuka, wani irin kuka ta dinga yi tana jin babu wata wulaƙantawa da za a yi maka wadda ta fi wannan. Wannan sati ɗayan da ta yi mata daɗi saboda yadda ake nan nan da ita, har sai da lokacin tafiya Maji ya yi. Nan ma Hajiya Azumi ta nuna mata zallar soyayya ita da Alhaji. Duk da kowa yana tunanin yadda za ta iya rayuwa cikin gari tunda dai daga birni ta zo, sai dai ta ba wa kowa mamaki don kuwa bata taɓa ƙorafi ko jin gajiyawa da zaman garin ba. Guri ɗaya aka ware mata mai ɗaki ɗaya ta zauna, sai dai duk wannan soyayyar ba za ta taɓa manta cewa an yi mata aure kafin a kawo ta mijin ya tafi ya bar ta ba. Wannan ya tsaya mata a rai. Wata rana tana zaune bayan sallar magariba ta jiyo sallama, da kanta ta miƙe ta fito zuwa inda aka yi sallama. Nan ta haɗu da Anty Zakiya da Baba Hajara. Dama tuni ta ajiye Baba Hajara gefe don kuwa ta fahimci matar ba ta ƙaunarta, amma bata nuna komai ba ta musu iso ciki. Tunda suka zauna suke yada magana, ta yaya miji ya tafi ya barka ka nace zaman jiran shi.
Bata ko kalli inda suke ba, ta ci gaba da shirin da take, wanda dama al'adar ta ce haka. Sai da suka tabbatar maganganunsu sun soke ta kafin suka tafi. Bayan ta dawo sai kuka, tana jin wace irin rayuwa take ciki, yaushe za ta fita daga wannan ƙangin. Sai da Abba ya yi shekara 2 kafin ya dawo cike da maɗaukakiyar nasara, don kuwa abin da aka je nema an samu. Babu wanda ya san da dawowar shi har sai da ya gama settling, inda ya samu lecturing cikin BUK a English department. Sai ku tambayi Abba, bai canza ba. Kusan hakan ba mai yiwuwa ba ne da can aka yi ƙarya fafa da gayu, balle yanzu. Ai sai ya koma wani daban. Komai ka yi zai ce you have right. Idan a America ne za ka yi free life and stuff. Wannan ya ƙara jefa kafatanin gidanmu cikin wani hali. Bai bar Kano ba sai da ya siyi mota wadda kuɗin ya ara ne gurin abokin shi akan zai kawo idan an yi salary. Daga haka ya tasamma majiya. Babu ko fargaba don tunanin shi tuni yarinyar a maida ta gidansu. Ashe ba haka abin yake ba. Tun kafin ya ƙaraso babban gida labari ya iske su Hajiya Azumi akan Adamu ya dawo cikin ƙatuwar mota. Baki ɗaya Azumi ta rikice, ta rasa takamaimai me za ta yi masa. Haka suka ji sallamar shi tamkar yau ya fice daga gidan. Ya yi ƙiba don har tumbi ya fara ajiyewa. Ga gayu da yake ƙaruwa every now and then. Sama-sama suka gaisa da matan gidan, ya nufi ɗakin Alhaji wanda ke zaune saboda kwana 2 ciwon ƙafa ya tasar masa, ko fita ba sosai yake yi ba. Kallon kallo suka tsaya yi kafin ya rusuna ya gaishe shi, fuskarsa ɗauke da murmushi. Da ƙyar Alhaji ya amsa kafin kuma ya ce, "Yaushe ka dawo daga can Miyamin?" Kai ya ɗan sosa ya ce, "A gafarce ni Alhaji, na san ban kyauta ba, na tafi babu sallama am." Hannu Alhaji ya ɗaga masa na dakatarwa ya ce, "Ban tambaye ka wannan ba. Ka sani Adamu, kanka ka yi wa, kanka ka wulaƙanta, in dai duniya ce ka je za ka gani." Daga haka Alhaji ya miƙe da ƙyar ya fito tsakar gida yana faɗin, "Azumi, Azumi, Azumi." Da sauri ta fito fuskar ta babu murmushi ta ce, "Alhaji, lafiya?" "Lafiyar kenan," ya bata amsa. Kafin ya ƙara da faɗin, "Ki je ki sa Hadiza ta haɗa kayanta, an jima kaɗan ta bi mijinta su tafi." Dam Abba ya ji faɗuwar gaba, dama yarinyar tana nan ba su mai da ita gidansu ba for all this while. Alhaji, mu je ɗaki mu yi magana don girman Allah. Babu musu ya juya ɗakinsa don wata irin baƙin ciki yake ji, bai taɓa tunanin zai haifi shaƙiyi irin Abbanmu ba. Shi kuwa da sauri Abba ya fito ya fice ba tare da ya kalli wani ba. Sai da suka zauna Hajiya ta ce, "Alhaji, ina ganin a bar zancen tarewar yarinyar nan." "Saboda wane dalili?" Ya katse ta cikin hanzari, a natse ta fara faɗin, "Kana kallo aka ɗaura auren ya tafi ya bar ta. Yanzu idan ba a ja masa rai aka maida mishi ita ba, ba na tunanin zai sake ganin darajarta. Ko ‘yata aka yi wa haka ba zan ji daɗi ba." Bai katse ta ba har ta gama kafin ya ce, "Azumi kenan. Ina darajarta take? Babu ita. Saboda Adamu ya gama zubar mana da tamu. Kuma kina tunanin don kin ajiye Hadiza Adamu zai damu? Haka yake so daman, kar ki manta. Abin da kake so shi kake yi wa naci, amma ba abin da aka yi maka dole ba. Kuskure ɗaya mun yi shi, don haka kawai ta shirya ta bi mijinta. Da can dama ba wa Adamu Hadiza ba ya da komai kuma ya bar ta. Yanzu kuma yana da komai, idan kika duba har matsawar muka matsa to zai iya sakinta kowa ya huta." Hakan ce ta faru kuma ta kasance. Da yamma Umma ta ba Abba a Kano ita da Uncle Shatima da zai zauna ya yi karatu tare da su. Kuka ta dinga yi tana jin wani iri, yanzu ta san zaman ƙunci za ta yi zuwa lokacin za ta koma ga Allah. Har sun kai zaure Alhaji ya aika aka yi kiransa, suna zuwa ya ce, "Magana ta ƙarshe da zan yi maka. Ga Hadiza nan. Allah ne kaɗai gatanta, idan ka zalunce ta ka sani Allah ya isa tsakanina da kai." "Haba Alhaji, har abin ya kai haka? Ka san illar abin da kake faɗa ko ka san illar bakinka a kan shi kuwa?" Amarya ta faɗa yayin da Hajiya sai kuka ya lafiyar kura bare ta yi zawo. Cikin matsananciyar ɓacin rai ya juya, Umma ta bi shi cike da alhini. Wannan wace irin masifa ce haka? Allah ya isa a kanta. Tashin hankali kenan. Kamar an san zai dawo jiya aka aika aka gyara sosai. Ummi ta canza mata abin da ya dace, ashe masu gidan suna hanya. Sai isha'i suka iso gidan mai cike da ɗimbin tarihi. Bad memories indeed. A wannan daren Abba ya ɗanɗana wannan abin da bai taɓa ɗanɗanawa ba. Ya tafi duniyar da bai taɓa ziyara ba, shi kenan suka zama abu ɗaya. Zaman haka yake tafiya, shi ba wai yana son ta ba ne, ita ma haka. Ya yi ƙoƙarin ganin ya ɗauke nauyin sutura, abinci, magunguna da gurin zama.
Ba sa magana, daga sannu da zuwa sai a kawo abinci shi kenan. Hakan ya sa gidan kullum atmosphere is tension, babu wani daɗi. Ba sa taɓa zama su yi shawara ta kowace magana ta miji da mata. Shi yana ganin ita ce sanadin duk wani hali da yake ciki, yayin da take ganin ita ba kowa ba ce a gurin shi banda matar haɗi da baya so. Ga tsantsar wauta da take damunta da kuma yarinta. A haka a daddafe suka yi shekara ɗaya ba tare da wani ya fahimci zaman da suke ba. Farin ciki jigo ne a rayuwar mutum, hakan ya sa baki ɗaya ta rame ta ƙanƙance saboda ta rasa wannan jigon. A shekara ta uku kawai ranar Juma'a tana zaune kan gado. Ya shigo fuskarsa a haɗe ya ce, "Ki haɗa kayanki, za ki koma sabon gida. Gobe za ku tare ke da amaryata." Bai ba ta second glance ba ya fice, kanta ta dafe saboda jiri da ya ɗebe ta tare da jin kanta ya sara. Gam ta riƙe shi tana jin tamkar guduma ake doka mata, ita kanta bata san ta daɗe hakan ba. Sai sama-sama ta dinga jin muryar Ummi, Mama Talatu da Anty Laraba suna shigowa. Ta fara ganin dishi-dishi, daga nan sai asibiti. Ta farka ta ganta ashe suma tai saboda yadda BP ɗinta ya yi shooting. Tunda ta farka Mama Talatu ta dinga bata baki amma bata ce komai ba sai hawaye da ke bin kuncinta. Da ƙyar aka samu BP ɗinta ya zo 140/90. Hakan ya sa aka sallame ta akan drugs, sannan za ta dinga zuwa follow up. Ku ce min Abba ya zo ganin ta ma a asibiti. Ya zo sau ɗaya ya ce aure babu fashi, sai dai ta yi duk abin da za ta yi, idan ta kashe kanta iyayenta ke da asara ba shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.